Assalamu alaikum masu saurare. A wannan rana ta 24 ga watan 3 2022 za ku saurari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin Malam Shine Talezi, wanda ya gabatar da shi na murnar walima Saida Fadima, wanda aka gabatar da shi a saunan ƙawata ƙofar gidan Alhaji Faruk, wanda suka ɗauki nauyi tare da sun masu shugaba sallallahu alaihi wasallam ɗaukakin da'irar Tajul Izzi Foundation. Hukumar Lata ta mai rikodin santa suka take ɗauko muku na rikodin. Dan ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 081 45 hh 144 ko kuma 09073 27 1005. Ya CD bismillah.
Ina buƙata ne ai da dina sufufi an kashi wani bashi. Alƙalamin kudura bini zana mun doni na ba za kawo ba. Abin da ka so yake zuwa kafi kafin da nunin ce take rufe musu murfi. Ina tarwa karamar ni kusuri wajen san ma na wuce kowace wuta zafi. Amma ni ya rabi mai sa salama kada a shi ya jiyo ni bai san kan kuka ba. Dan wanzuwar wuyan asirai ranar ka. Amma na salatin nan da kai ka bar wasaninka, kuma da dan sanin ka ke ta shirye shirinka. Saka da adabaitin nubuwa da wasu su majina ya nufa mafi ba. Assalamu alaikum sayyida Nana. Salamu alaikum mama cikin mata mama. Ya mama ke kadai ce mama. Salamu alaikum ba na saiwa. Jini ko da ban sake zana ko mai ba. Yara kina ke su mun yawa mai coci bukar ba a cikin gidan ku kowa ya ci. A tsakanin gidan kwake mai wa ba ci kaka ya dawo ana masa ba ci kasancewar gwalin mutunci kicin yin ce ko harafi mai shirya zancewa. Na samu daidaito na shigo birni ganin nan cikin fada wacce babu na ne. Farfajiya da ke karan gyaran himari mata mata ko na maza na cire su sai da su ake samun yanki ne. Ba duwa ban ji suna kore ku ba ba. Kin samu ne cikin rayuwa Rasulallah, kina faɗi ne da faɗin zakairin kalkilla. Ke tafi da bani ashela, kin gani kawai shi yake kalla a zahirin sun fa jamala. Faɗi a maduba na ku zama babu ne ba ita ce shi. Jininsa ce sirri wancan ku ya taro. Tsokarsa ce aka zuba ta aka gyara gini a zaci taron kuro kina yarta ummu abiya ta wanzu cikin zuba da baba kowa ba.
Kamar kitaba da kamar sanana tun farko, irin zubin zubar zaci ya kanaku tafiya na mata shira maganar farko isa koko da ikon saki ke iko shi ne ya ce rabu ya baki kaga kuma nana maza kiransa mai ba. Idan zuciyar ki ta motsa ta san mata yi, tana kula da motsin ki duk cikin yanayi. Kuma ta gida kika yi murmushi sai yayi, farin cikin ki ke ba da nasa sai kin gure matakin mai miki gaba. Zuciyar sama gurbin da baki waziwa. Baya gani girma irin naki kafin ke. Tsakanin kike da shi babu da wake, komai na zuwa daga gunshin ne sai an fara ke daga shi zuwa shi. Jin da ka jalla ka ce shi ne walinta, ka san akwai magana cikin mukamanta. Ya bayan sirrikan masoyi cikinta, kira ya tasiri cika da buwayarta. Me za ka ce game da kadarinta? Sai dai ka dage ma da kashi ba wai ka bayarwa. Kai nisa al'alam baki canza suna ba. Uwa uwa bata kai ki girma ba, balarabiya bai ta tanci rayuwa. In ana batun mukamin ki umma, Allah ki maganar ki ba harshen bayi ba. Mabarukatin iza abun baya mutu mili, ki ambaci ki yi kuriya ko gole. In kin zo ba a bidan ruwan sai shi kuma in kin yi baitu mariki, na san zuciyar ki ba za ta yi ba daidai ba. To sai ne ma za ki rayu ba daidai ba. In kin samu ne ta saso na nafsu ba ta rasu ba, ba za a shuka masara gero ya mutu ba. A bar ma wuta yan kana aka kai makera to za ka ba ne ba. Kin ɗauke sirrikan da babu mai koya shi, kira rayuwar da ba ta yin numfashi. Kin gane ya san da ya mutu a zubar shi, kin gane ya ke aje a karkar shi. Kin san fari da bakin alama da ke ake gane abin da ba ganowa. Kin san abin da tsara na ji take, kin san dalilin da za sa yake. Kina gani a san da ke kadan ce farke, kina shiga ɗakin da ya fi ƙarfin lege. Akwai tasirin ku mama, wallahi in babu san ku. Bukamin ki ya game babu inda baki je ba. Eh, kika mulki duniyar rijali ba a kujera ba, kika yi wa arfan adadi ba da zuma ba, kika yi wa mata gata mama a eh. Kika rayu zam kamar maki lauki nauyi ba. Eh, ki aikin gafara na nake sitirta ni, ki kara nuna mun na kin aminta da ni. Sha makarantar ruwi daga shekaru gani, ki ce wali na tuba karyar manta ne. Ki ban abin da an ya baki, sannan ki ce da sonu ba da malina ba. A ɗan ɗan zane ki sarki madaniya, kai ta ciki kada na zauna baya. A ban kujera wacce za ta kwashe kaya, a ban sabati kar da za ta koma baya. Kara jarabe numfani, ki zama mun wakili a inda ba kai ba.
Zaman wakili yayin da ban kai ba idan ka Mamudu, Mamudu, idan ka Mamudu. Da himmar kudirar ilawu yawa zan yunkura, zan yi mutabaligi cikin mutum 19. Duk wani arziki cikin sa'an tara, mai da akwai da babu ɗaya ba a sufar su ba. Abin da na samu salati mai warware mutum dukan yanayi. Girman nan da ka kara ko haka da shi ya samu sirri na suna wani ba a taɓa ba shi ba. In na ce ba ni ba, kai ba wani kuzo kuje na sama bayan na sama. An kira sunan ta za ka karta ni suna zuba. Gonar gaba ka yaran al'ummanta ba. Ya bi ya bi Muhammad ya sargade. Ka ce wa alil kisai yawa mazorani, amar rawanin da ba a naɗa shi a kafin mu ba. Sidratul muntaha al-muqamati kama mai kudiru kudirar lahu mai ka kewaye. A matsayar tsarin shiru da motsi kake tsaye, kai ke juya mu yadda ikon kai so ba. Take yi musulmi wa zizu ya ga sana, ai mulkin ka ya game yankin ko'ina. Duk duniya ka gab da kai ya ka jingina, ka yi shirin ranar na kwanta ba zai tashi ba. Ba ka bacci irin na kaunu ba ka sa. Eh, ba ka sufar zan yi ko kwana mata bai yi ba, hakika abin ka babu bata ba zai yi ba. Duk gudunar rabu da kai ne yake ci gaba, ka so sai ya so idan ka ki ba ci gaba. Ba ba mutum jiya da yau, duka ranar ka ce. Tabbas kwa bincika ba zai wuce maular ka ba, ba mai iya juya duniya wata barkace, kai kira kudu ga ita kai ne zargin ta ce, ba mai iko mu da lahira don gonar ka ce. Eh, ba mai iko da ka jiki balle ce, shige sai da su mai gida tasirin kuje, haka kuma yankin mala'iku ba a tawagar kuje. Wasu zanci kan ba zan iya faɗe su ba, tun da jawabu ya yi ba duka kalimar kuce. Eh, wayo Allah ya masoyi zan haukace, in ya samu gaba ka ne safiya da nubuwa rigunar risala kayan ka ne.
Alfarmar ka ne.
Duk wanda ya sami wajen da ya zo shugaba. Ka mallake mallaka da daular saidi, ba mai
maka shishigi a tsarin kan waidi.
Ya zai ya ake ta ya zai waidi, kada ka sani kake sanarwa ga can ku. Litubul kaita ruhul anbiya bayan bayi tsiya. Mansur layatu bai kuma wajen mutum kuma tashi yake ba zai gaske a taƙaice duk kawai nake so ya warware kai da jali ya sa ibadar mutacin garin kallon zahiri a lolar muta warware. Eh, ya mai girma kaman abin da kake jira shi, kuma Allah ka malaminsa kuma kun aiki da shi. Nisan da na so dinga tasirifi na rashi, na san Allah ya kare na kuma ne shugaba. Zani cikin masu hidima har ma ya zo, in ya zo sai ya ba shi sako ya ce na zo. In na mutu to a tashi ruhi na sai ya zo, in ma hidima cikin su ko ba da jasadin mu ba. Kuma iya wuya muna jin har na faruwa. Shi Abu ya zo, eh, babu batun wata magana sa'ar ga abu ba batun wata magana, eh, ga abu ga abu ga abu ga abu. Rabbuna Allah sarki abun bauta, kai na gine ka da kamata na sani ba ka gajiya da duba ta, yau ma ga buƙata ka amsa ta. Ba na abin da nema baya ba da ta juriya a tafiyar kusa muka ƙara mu waje aikin wani abu rushe mu kai kula mutum annabin kamu kar ka bar lokaci rabu ya ƙwace mu gobe zai ga annabi ya nuna mu ya addu'a. Sira wajaran kai ta salatinka kun tsaye da sa da kiyamarka gwargwadon yadda ka sa shakinka so masu samu da biyayarka dan salatinka yarje karan barin aiki sashenka Fatima, Fatima, Fatima ce. Kai, babu wata ƙofa ba ita kenan har da wani zance daga yankin ko a gaba dole ba. Sallama ta gaba mallake ta muke da sallama ga mai kyauta makon nan, sallama ga bayyanar hasken zatina, sallama ga wanda ya taro adana, sallama ga mafi sarkin dangin nan, sallama ga mafi ƙarfi a yanzana, sallama ga mafi kyawun surar nan, sallama ga mafi hasken zatin nan, sallama ta ga mai duka mai ikon nan, malla dubu na goma ta kenan, la ilaha ta samu duniya da musiba ta kamu kafin a ce nubuwa mu an damu babu mai sai ta kuwa a alaƙar mu sai ga rayuwar halitta, jama'a ga rayuwar halitta, jama'a ga rayuwar halitta da ya raya mu muka gane awwalin da akirin kenan. Annabi ya kira bayi sun karɓa ya zuba musu Allah wanda duk ya san shi shi ya sani ba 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 shi ya yi abin da ya yi a ciki aka karɓa wanda duk ya sha Allah annabi ne ya sare sirrina ba zato babu wani kokwanto yanzu babu dimuwa ta kauce tun dazu ya yi ginin kumba iya shimfiɗa shari'a ta buzu ko na lungu da sako eh sun shaida isar shi kenan ya sha da kuwa mai wayi barka dai saukar ka ta rufe kowane sashi dai ayar ka ta kashe kowace aya dai kuma ita za ita ta karari dai har Allah ya kai mu ga sai dai. Amma mutum mu'jiza da take shaidar ka wanda ta san kanta ke nuna mukaminka ga masiya ta kankan kayinka mai ƙarfin ɓoye ya tsara ka ga makami Ali na zatinka wanda ko nubuwa ba ta samu haramun ne, haramun ne, haramun ne ga rana ta nuna ka ko ta zo da misalin misalin ka ba ka Rabu ne ya zaɓi zaɓinsa da ikonsa, duk yadda ya bayar ansa. Ba sa shi ba ana sha mulkinsa, ba tambaya yayin tsarinsa. To Allah biya wuce shirin wasa, dan shi ne tsarin Allah. A da'irar Allah shi ke sa hannu, shi ke sawa ayyana ta zahuru. Ba tsallake shi a wuce kuma wayar a gano, kuma waya ce an kai wani wai da sannu, babu mai ƙarfin karɓa. A warwarar adara kai kan muhimmin ne. Duk abin da ya shafi Allah kuwa ko ne. Kai baba abun Allah ta koya ne, sai da irin abin ka kowa ya san wannan. Ta tausasa san bai taɓa zafi ba, bai hantara da kyara da duka ba, bai ce wa da ba ka aika ba. Bai kai asali ba, shi bai hutawa, dudan mu samu Allah da shi kenan. Bai ɗauka komi na salati ba, bai yaki mata, bai taɓa yaro ba, bai ɗauka nima bai ta tara ai. Bai taɓa ci mai yaniya kamar baba, kuma dan ku yayi wannan kujerar kenan. Kuma bai taɓa tawa ibada ba, bai mata da aikin Allah ba, taɓa kuskure da tarin aiki ba, ba kai shi kula da iyalai ba. Da kiyaye kasuwa da mataja ba, annabin wannan ne kujerar kenan. Da wakan ban tashi a tsarin shi. Iduta inda na nufa saka ga babu yashi, sai lamarin da ce mun shi ne shi. Rabu dan martaba ga buhayar shi, an sirrin shi wannan babu yashi nan. Ya Allah ka kara cika da hasken shi. Bakar mun so da ce ina san shi. Duk mai nema cikinsa za na tashi samun da babu wani samun bayan wannan. Ya Allah karin cutar da mai san shi. Wanda duk ya samu saka nuna shi, kare da biya koyan makamin shi mutum kola kare ya zo da sunan shi samu ya mun da su amma wannan salati za ka yi mai rufa ne annabi sabon da su murna ne matan sama a sa masu mukami ne, a sa ali mukamin su mukami ne. Fatima ta cewa Hassan kashe ne, sai sai ne ce ga wuri kai zaune ni abu da shi ne harkata. Ni abu da shi ne sabgata. Ni abu da shi ne babata. Daga abu da shiga kaiwa. Ana ji gidan idaniya. Ana ji gidan idaniya. Ana ji gidan idaniya. Ni mare kan kai gare mu ba mu san adadin ta ba. Lalle ka ba mu zahiri ba mu ba. Ka saka mana tayi ba mu ba mu san za ka ba mu ba. Allah muna. Allah ne mare da kai gare mu ba mu san adadin ta ba. Kana ka ba mu zahiri ba ka ba. Ka saka mana san mu ba mu san da ka ba mu ba.
Allah ka sanya mu mafi alkhairin dukkan mummatai, malamin zamanin ka tamkar annabawan da sun kace, kuma duka annabawan da suka zo sun kace, mu da mu sun shaida ba kai tota za ka wancan manya dai ka ba mu shi da zai yi da ya samu ya kai ga shi ka kaki mala'iku 70,000. Allah Jibril ya ja gaba mai gaisuwar uba bayan da asar. Mamaki yana kula ne na ji ba. Ajabin abin da kudura ta shi hawan adama, la ilaha illallah wa bai san shi ba. Eh, barka ka sallama. Eh, barna faɗa ta yadda ruhi ko za ya kai, in ce, abada badu ban san ka ba. Eh, ya akbar na sani kana da suban tausayi, neman da ya zo ka za ka yi, ga wani bawa yana cikin wani na san ba za ya sa kamar shi ba. Imtihalu qadara san nazarin ya zan tsallake, ina ta tuna cikin yaushe ne za na wallake samu in dinga ayyukan haka ya sake mu daɗi sama amini kai. Islamin zuciya ta kama burin talako wana ta ne yau annabi da maza ba mu sirna na kai tsaye wanda ba ka ba da shi ba mai ganin gaba. Eh, dangantakar jiki da ruhi na ta zamo tamkar wanda rayuwa ta sakai zamo suna ta buga buga shi na kasa zama da kai su. Eh, wallahi na ji na tamkar zan kace don wata rana na kan wuce titi bincike wai dan na san dukan ka wannan hadarkace sai a garin mu ya shi. Nisan ruhi yana saka zafin zuciya da tsararin jiki da rayuwa ta na ban wuya in ka kawo ni gaba da kai da kuma godiya bai yi ne kai ba za ka bari shiga ta ba. Eh, a yanar ta samu mai zo in babu kai mafi girman damuwa a ce nisa kai duk da babban da za ya iya raba ni da kai sai dai so. Kukan zuciya yana bayyana na dariya, wata rana na kan zamo kurum tamkar saniya, ɗan ruwan yayi kunci mukan wuce cibiya kuma ruwa kan gane kai ya Rasulullahi. Ban da mataimaki cikin abin sai dai in zato ko kwato haka na gini duk sun fito ko da idan ya zo na kan yi shi ne da to inda ya wuri kawai na je na sa. Sa'adar yana da rayuwa ta na baka su yanayin ado da zan yi kai na ba su sallah azumi kai ya ga ka so da su ni dai na kamo ana gaba dan wani abu ba. Mai gida, ni burin na kawai ka karɓe ni da zuciya, jamun hannu ka ƙara bin shaida na siya, komai na abu hankala komai ya saba
Fardu ajwadu mumitu. Fardu ajwadu amidu. Fardu ajwadu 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 fardu ajwadu amidu. Ya sarkin sarauta, masanin abin da ke zuciyata, dan girman wanda ya dace ƙara ƙara fahimta. Ya salam ya khairal anam ya rasul. Yan samari na samu je, yan samari ina samu je. Mu je, mu je, mu gwangwaje, mu ta karanta musulma. Fatima ba a kai ku girma. Ya guri
Rabu ya kadar maluma, ai haƙuri haka Rabu ya kadar to. Rabu ya kadar to. Ai haƙuri haka Rabu ya kadar to. Fatima ba a kai ku girma ba. Mutakabbiru ya mafi ƙarfi, kada ɗan hikima kaban kaifi. In faɗa a cikin li'ila bukar a zubo ban samu komai ba. Ai haƙuri ya karamu ya kadarto. Kai ne tsakiyar rabu talin kaya, in cire buya cikin buya. Marashin kaya mai kaya, in gaya musu ba da tsoro ba. Ai haƙuri haka rabu ya kadarto. Ban takobi rabu zararre a jiki in zama jurarre. In daga cutar Fatima jere a yi mun ba na karare ba. A yakuri ya karamu ya kadarto. Ka yi salati rabu wanzance, ka ɗaga shi ya zama gadata. Nabi ya ce mun ko
Izini ya kamata in nema a daɗin himma da alfarma. Bayan kulidu a ƙara ban koma in ba da wahalar da mata ba. Ai haƙuri a ƙara ya kadarto. Zan mata sallama zuwan farko ta bar tuna an miko, sannan ummi ga ɗan gogo a zuban bayan halina ba. Rabu ya kadarto. In ce salamu alaiki madaniya, salamu alaiki sufiya, salamu alaiki ya aliya, salamu alaiki takamata, salamu alaiki wanzuwata, salamu alaiki zuciyata, salamu alaiki uwar uwata, salamu ala wata makaranta, ya kata mai kulla gata, ya ta cikin sarkin sarauta, wanda ta zo aka mun kaji ta, kuma hakan ne za mu furta. Wayo Allah da binta, in kika amsa za na huta, ki yi mun babban dashe na cira na dan na gana kai ba. Rabu ya kadarto. Eh jama'a ku fito ku hayya, lamari ya zo na soyayya, zuciya da jiki musadiya, ku ji ba da ni na kawo ba, ai haƙuri a karan ya kadarto. Eh, wani lamari ne ya fusata ni, ko in ce muku ya baka mutane, kada ku ci na zo da rudani, lamarin ne ba na wasa ba, ai haƙuri. Kadarin da ya kadarto, shi ake sa masu kwanto, kuma bayan cin azali ya fito, alifin bai canza suna ba. Rabu ya kadarto. Kuma waya kan kana nuni ne a matan ji na mizani, bayan kai ne ma a kan tsani, wanda ba za ka rikito ba, ai haƙuri. Kai ka sani su ne fa imani, ƙaunar su tana a addini, in ko ka bar su kana a ƙauna da maliku ba zai tausaya ma ba. Haƙuri a karanku ya kadarto. Kai ga wasiyar Mustapha zaka miti kawai sha fadala ta kawai kabulala za ka sha ba kuma da daɗi ba, a haƙuri ya kara ya kadar zomo. Eh, na ga kuje gida kawai inda ta yaya za a samu gyaɗa ba inda ruhi yana jiki a dawo daga annabi ne ake bida ba wani ba a ba. Ni ma ka na zo gida kawai inda ta yaya za a samu gyaɗa ba bawo kai inda ruhi yana jiki ara daga annabi ne ake bida ba wani ba.
Ƙara wake samu idan ba kai liɗifi ba? Sarki wayan sharafi idan ba kai liɗifi ba? Ya hasken kudura ba kai kama da zato ba. Gada bai da akwai na gaban ba a ƙara yi da ni gaskiyar nufi. Eh, juɗi juɗi da kai kaɗai aka kawo. Alaka kai ka kira ka dawo. Duk wani alkairi kadirin ka ka jawo. Ka gina gata har da wanda ba bai zo ba. Zubi ya zikiran layi suna da kada mai yankan shakku, kana da ƙarfin ƙarfi. Annabi ko ba gidaje in ya rage zafi, dan kai ne mai dala da fardin habibi mai juya zamani. Adam kudura waye ba kai ba, kai ka sarki waye ne ba gyara. Alaika salatullah da Allah kake hira. Manzan manzanci kai ka ajabta bahira. Jamilin musulmi ga gaskiyar nabi. Gaskiyar nufi tana shiga ba san ba a ƙara damani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-fatih.